Wannan dai shine tsibirin na Gore, wanda ya kasance wani zangon tattara bayi 'yan Afirka kafin jigilarsu zuwa nahiyoyin Turai da Amurka. An imanin cewa miliyoyin bayi baƙaƙen fata daga daulolin yammacin Afirka ne suka yada zango a nan kafin ta su zuwa Turai tsawon shekaru 300. Isar mu wannan tsibirin ke da wuya dai muka shiga zagayen wurare masu tarihi da ke can. Musamman dai wannan gidan, wanda shine wuri na ƙarshe da akan ajiye bayi cikin halin wulaƙanci da uƙuba.
Here, no African name. They beat you every day.
Da zarar ka iso nan, to ba za a kuma kiranka da sunanka na Afirka ba. Za a riƙa yi muku duka a kowace rana, sannan a ce muku, ku fa yanzu ba mutane ba ne, ku dabbobi ne. Za a rubuta muku lambobi a jikinku. Sukan sa ƙarfe a wuta sai ya ɗau zafi, su yi muku alama da shi. Akan saka wa mazaje mari a hannu da ƙafa. Marin ƙafa yana da wani curin baƙin ƙarfe mai nauyin kilogiram 10 a tsakiya. Saboda idan mutum ya galabaita ko ya kamu da ciwo, sai su jefa shi cikin teku domin ya nutse.
Wannan ita ce ƙofar da ake kira Door of No Return, wato ƙofar da an fito ta ba za a koma ba. Ita ce ƙofar ƙarshe da bawa zai bi domin ya shiga jirgi zuwa nahiyoyin Amurka ko kuma Turai a lokacin wannan cinikin bayi.
Bayan kawo ƙarshen cinikin bayi da ma mulkin mallaka na kai tsaye, shugabanni daga waɗannan nahiyoyin sun sha zuwa wannan tsibirin domin roƙon gafara ga nahiyar Afirka kan irin gallazawar da suka yi wa al'ummarta a zamanin na cinikin bayi. Sai dai ga alama, ko da al'ummar ta Afirka ta yafe, ba za ta manta ba.